Al'umma TV ku saurara, tasha ce mai ilmantarwa.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman na wata muhimmiyar ziyara da mai girma shugaban hukumar talabijin da rediyo na jihar Zamfara kuma Tambarin Gusau, Alhaji Sa'idu Mai Shanu, ya kawo a wannan tasha ta Al'umma Talabijin da ke nan Samaru a garin Gusau a jihar Zamfara, inda hakan ya samu damar zanta da shi akan wasu al'amura, musamman da yadda ya gani ita wannan tasha da kuma wasu abubuwa da za su zo a cikin shirin insha Allah. A don haka, mai girma Tambarin Gusau, muna barka zuwa cikin wannan shiri kuma wannan gidan na Al'umma TV da ke nan Gusau.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. To ranka daɗe, da farko za mu so mu ji me za ka ce akan yadda ganin ita wannan talabijin ta Al'umma da ka ɗauki masu kallon ta kuma su shirarwar mu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyul karim. Ita Al'umma Talabijin, kasancewar talabijin ce mai zaman kanta, kuma ɗan ƙasa, ɗan asalin masarautar Gusau, Allah ya ba shi iko cikin abubuwan da ya yame-yame ya zo ya kafa wannan talabijin. To a gaskiya na farko sai in yaba mai. Don na gama inda shi kan shi mai daraja gwamna ke yaba ma shi Bashir Sanda na samar da wagga talabijin.
Kuma shi na farko.
Kuma shi an na farko. Ga ɗan akwai sauran talabijoji, amma dai ita wagga ita ce wadda ya kasance aka ƙirƙiro domin ta faɗakar da jama'a, ta ilmantar, kuma babu shakka tana biyan buƙatun masu kallo. Ba don komi ba, irin shirarwan da gwamnati ka yi da sauran hukumomi kullum da sahe, musamman irin ƙarfe 9 zuwa 10 nan, na ga kuna sa irin abubuwan da gwamnati ka yi. Idan an yi taro, wakilanku na zuwa su ɗauko. To kuma za ka ga hotonku akwai quality. Eh? Sannan murya ita ma tana hita sosai. Sannan hoton mutum, har ban sani ba ko kala ce kuka sawa, sai ka ga dai mutum ya yi, har dai kai da na ga ana nuna wani bi kana hira da mutane. To a gaskiya ni kai dai na ji daɗi kuma na yi murna da ƙirƙiro wannan talabijin. Ba don komi ba, idan ka dibi sauran kafofin talabijoji da muke da su a nan wurin, wani bi sai a ce ba wuta, wani bi ko kuma a ɗauko wani shiri sai ma ya tsufa. Za ka ga idan ana labarai sai ma kwana 3 da yi ne sannan ka gani. Amma ku na lura da kuna ɗauko sadda aka yi abu kuma ku zo ku sanya. Na rasa wannan waibuwa da kuke da ita. To a gaskiya ina yaba ma Bashir Sanda da shi da waɗannan tim, dama duk ya ɗauko ma'aikata na waɗanda suka aje aiki ya zo ya daddasa su, shi yasa ka ga bai da matsalar ƙwarewa. Na lura ga shi Ibrahim Sani Gusau, ga Mustapha Yahuza, ga kai Yahaya Buhari, ga sauran ma'aikata waɗanda jajirtacci ne. Kuma ba abun da ka tahiyar da talabijin irin ko rediyo irin dai a je a samo tallace-tallace ko shiri na musamman. To na duk kuna da alaƙa ƙwarai da gwamnati da kuma 'yan siyasar jihar Zamfara, wanda na ga akai-akai za ka ga wanga shiri na wanga ɗan takara, za ka ga wanga shiri na shugaban ƙaramar hukuma, za ka ga wanga shiri na gwamnati. Dama shi ka tahiyawa. Ba babban matsala irin diesel, wanda da shi ne kafafen yaɗa labarai ke amfani da shi domin tabbatar da cewa sun biya buƙatun masu kallo ko masu saurare. So a nan idan ka yi la'akari da irin ƙoƙarin da wannan tasha ke yi, a gaskiya babu sadda mutane ba su kallonta. Ba don komai kuna sa 'yan kaɗe-kaɗen zamani ɗin ga, wanda don akwai sadda ma mata ta ka tsaya ta ajiye an sa, sai an gama wannan ɗan raye-rayen da sauransu.
Musamman Indiya, tsahin Indiyoyi.
Kuna sa wannan. Kuma akwai tsahin fulafulai irin na tarihin Annabi wanda ko shi na kuna sawa, da na Annabi Musa, da na Fir'auna, duk ina biye da ku irin yadda nika ganin kuna sa wannan. Kuma alhamdulillah, wanda ma bai taɓa gani ba zai tsaya ya diba ya gani ya fahimci irin abubuwan da suka faru a da. Da sai dai mu sai ga kaset mu samu gani. To amma yanzu gashi Allah ya kawo lokaci, ga talabijin za ka gane shi daga farko ne har ƙarshe. Kuma akwai ilmantarwa, akwai shirarwa da kuke yi na ilmantarwa da na girke-girke na mata da sauransu. To wallahi duk ina kallon wannan. Kuma ina jin daɗin irin yadda ake gabatar da shirye-shiryen. Illa da mi ba a rasa Irin 'yan gyare-gyare da a iya cewa inda ya kamata ku ƙara ingantawa.
Eh, ai za mu kawo wajen Za mu kawo wannan insha Allah. Za mu zo wannan insha Allah.
To, ina gaskiya ne.
To, mai girma Tambarin Gusau kuma shugaban gidan talabijin da rediyo na jihar Zamfara. Tun kafin kawo wannan matsayin da kake na shugabancin wannan gidan rediyo a jihar Zamfara, ka soma aikin rediyo tun ƙasa, tun ƙaramin ma'aikaci, tun kana da producer har dai Allah ya kawo ka a wannan matsayi din. Kuma ka sha gabatar da shirarwa daban-daban a gidan rediyo na Zamfara da wasu gidajen rediyo. Kuma ka ce yanzu kana kallon ita Al'umma Talabijin da ke nan Gusau. A ta ɓangaren shirarwar mu, kamar me zaka ce akan wannan shirarwar da kuke gudanarwa? Shi akwai wani abu da ya kamata a ƙara ko kuma a rage, ko kuma ya dai kake ganin shirarwar mu?
Eh, wani bi za a gane ku off the air wani lokaci. Ba kuma wani bayani za a yi wa mutane ba. Saboda kawai idan an sa, ya kamata a ce akwai mai gabatarwa.
To, a kasan gidan talabijin ba gabatarwa gidan talabijin.
Eh, duk da haka wannan ai, amma dai kamata yi yadda kuke ba da sanarwoyi ko yadda ake tsare-tsare, don za ka ga wasu ana faɗin ƙarhe kaza za ka ga shiri kaza, ko ƙarhe kaza za ka ga. To sai ga wannan ku ba ku cika yi ba.
Ba mu cika yin jingle.
Eh, ya kamata a ce an ɗan yi wannan, amma a ce ƙarhe 9 za a ga hira ta musamman da wato sai dai mutum ya gan ku kawai an jeho hira. To akwai buƙatar a ɗan yi wannan trailer, zan cewa za ka gane trailer da nika wanda za a faɗi wannan. Na biyu kuma kamar na karkara, sai in ga duk kun tsaya cikin birni. Ban cika ganin kun ta yi misali irin Bukkuyum ko Birnin Magaji, ban sani ba ko sai an gayyace ku ne, ban sani ba. Ko kuma na san akwai matsalolin kai da komowa da sauran abubuwa tun da mai zaman kanta ce. Amma dai an kai ƙoƙari ko da mutane ana ɗauko abubuwansu na karkara, wannan zai ƙara inganta cewa mutanen da a birni ma su tabbatar da cewa mutanen karkara da al'adunsu, ko ba gaskiya ba. Akwai al'adu da dama waɗanda aka bari, an riga an mance. Amma za ka isko can irin ƙauyuka da akwai, to akwai irin wannan, ko ba gaskiya ba. Akwai buƙatar ku ƙirƙiro, misali, na yi wani shiri da aka ce ma Gadon Gida a Ladi Garago. Akwai asalin garuruwanmu, akwai tarihin uwayen ƙasanmu ko sarakunanmu. To sai ga ko da guda, na san akwai wahala. Amma in kun kai shi za ku iya riƙe mutane. Ko ba ka gane ba, aka yi shi mutane za ku riƙe mutane suna kallon ku kuma suna gani, wanda bai sani ba ma ya sani.
Gaskiya kamar shi tarihin sarakuna da tarihin su magabata akwai shi.
Akwai shi.
Ya cikin tsarin wanda za mu yi wa kuɗaɗen. Wanda ma shi Alhaji Ibrahim Sani Gusau shi an mai gabatarwa na wannan
shirin. To ai da ma ya saba, ya sha yi ne tun muna can Sokoto. So gaskiya wannan yana da kyau. Kuma al'adun nan kamar yana da kyau, kamar ƙira. Na kuna ɗan taɓowa can gehe-gehe. Akwai ƙira, akwai yadda aka bula, duk an mance shi. Yadda ma yanzu in ka ce wani ya faɗa ma yadda aka hura, ko ba ka gane ba, bai sani ba yadda aka yanta. Yanzu ta koma ta injin. Akwai yadda aka markaɗe irin dutsen nan da sauransu. So duk irin waɗannan 'yan abubuwan in za a ko da 1, 2 minutes haka a ɗan jefa, a ce to ga al'adar mu, ko in za a yi a ce to ta wuri kaza. Kamar yanzu irin Mahora ka ce sun shahara ga hoce. Ko ba ka gane ba, irin Birnin Magaji, ga yanan dai 'yan waɗannan To kaga in an ka ɗan yi wannan, wallahi wani bai sani ba.
abubuwan. Irin Bakura sun sha ga bula.
Kuma yaran mu da ka kallon ku yanzu ba su ganewa, an koma ga wayar ta zamani. Ko ba ka gane ba. Har ma ta kusa ta yaye duk gidajen rediyo da talabijin. Ko ba gane, yana ganin yadda suka koka cewa yanzu kashi 40 shugaban gidan talabijin na ƙasa koke ya kai cewa kashi 40 na kuɗin da ya kamata ya samu, ya ka samu, duk sun koma ga social Yanzu ɗaya ne ma yanzu da aka ƙwallo ƙwallon ga ta duniya, nan ne zaka ga ɗan mutane sun mai da hankali.
media.
Ana zuwa a ce bari a zo ga talabijin. Amma abubuwa ga waya za ka ga duk ga nan, ko biyu haka so sai a sama.
Gaskiya ƙwarai. To Alhaji Sa'idu Mai Shanu Tambarin Gusau, ko baka kasance ka mai gabatarwa a lokacin da kana aiki a gidan rediyo ɗin, kafin ka wannan lokacin, na san ka sha taɓa labarai.
Ƙwarai da gaske.
To ya kake ganin yadda mu a nan Al'umma TV muke tafiyar da labaranmu?
Eh, to labaran ku gaskiya ana yi kuma ina ɗan gamsuwa. Don ma shi shugaban wagga tasha ina gani ne wani bi. Shi ka zuwa ya labarai, ban sani ba ko don ya ƙara gwada ma Su wa'anda an ma'aikata ne wa'anda wucin gadi su ga yadda aka yi. Kuma gaskiya kuna sa labarai masu quality. Zan iya cewa gaskiya har kun kusa buge mu. Ba ku buge mu ba, amma dai kun kusa buge mu.
Kuma za mu buge.
A'a. A'a, ba za ku buge ba. Wallahi labaran sai a ga ban sani ba shin wata intanet gari ko kullum intanet kuka riba kuna yin kaiwa.
Gaskiya muna da kayan aiki ne na zamani gaskiya.
Wallahi sai haka, Wallahi wani labari naku sai na gane na wurin in ta faɗa can cewa dan mi ba a sa kaza ba, har talabijin ma da su ba ko shi haka ganin su ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
To gaskiya labaran ku a okay. Amma dai akwai wasu waɗanda su ma ya kamata su ɗan ƙara training. Akwai mata, wata yarinya da kuke sa tana turanci, ina ganin ta. To ya kamata a ɗan ƙara brushing. A ɗan ƙara goge ta. Na san ba a iya cewa kuma ba ga on air za a koyo ba.
Akwai Alhaji Mansur Gusau.
Eh, nace ba akan wayar iska mutum zai koya ba. Tunda shi Ibrahim Sani ai ya sani, sai da mun kai wata 6 ba mu ko fara magana ga rediyo ba.
Ana
Muna ana ta koya muna da me ko ba gane To amma yanzu da mutum ya zo ya fara aiki son da yake ko dai a gane ko kuma a ji shi.
mutum ya fara ba.
Akwai matsala wannan. Ba sai mutum ya ce ya yi theory. Shi aikin rediyo ba magana theory ba, abinda a theory irin ka ta karatu ga takarda.
Amma dole
A'a, sai ka zo an gwada shi a hili, sannan za ka iya gwanewa. Kuma in ka lura ka san ɗan jarida fa bai yin kuɗi. Duk za ka ga duk ga ka yanzu za a ce ka yi kuɗi kai, amma ba ka yi ba. Ya kamata, amma za ka ga wani wanda gashi gashi, amma dai sai ka isko mota fiye da mota miliyan 5 ya ka hawa. Kai ko ga kanan, amma dai suna wanda duk ya ji ya san Yahaya Buhari, ya san Ibrahim Sani, ya san Mustapha Yahuza. Duk waɗanga ana jin su. Kaga duk inda ya ce, "A Allahu Akbar, wani ne da muka ji ko muka gani ga talabijin." To wanga shi ɗaya ne ɗan jarida. Shi ɗaya a kuma ya aiki lahiya ya ƙare da jama'a.
Shi sa ga yanzu aikin baya tafiya dai saboda an sa kuɗi, son kuɗi ga abubuwa ɗin.
Kamar yadda Eh to, ka san wancan lokaci mu akwai sadda an ka ce an ka baka irin wannan ambulan ɗin sai ka kawo ofis. Sai ka kawo shi ofis. Sai a ta mamaki ma waya an kai an baka wata kyauta ka kawo ta ofis.
Amma sai
Ina, ai yanzu yaran wallahi wucewa suka yi da kai. In ba kana taka burki wallahi wucewa suka yi da kai. Ko ba haka ba?
Gaskiya ƙwarai.
So ka kuma duk waɗanda sun kai muna koya muna irin su Halifa Baba Ahmed, su Muhammadu Bawa, su Bello Umar, duk su ne muka yi aiki da su waɗanda suke koya mana. A nan da muke Rima Rediyo kuma za ka akwai su Akande, Yahaya Abdullahi, Haliru Aurugungu, Muhammad Shehu, Yahaya Hassana, to duk dai ga su nan, su Christian Opeyin, duk ga su nan.
Can kuma Lagos akwai su irin su Peter Ofili.
Eh, ai wannan muka ce ne. Eh, su Ruth, hawa ga Ruth Benedict So waɗannan abubuwa idan mutum ya samu ƙwarewa, wallahi yanzu rashin ƙwarewa ne.
ta karanta da lalle ƙwarai.
Sai mutum ya yi theory ya zo ya ce hawan ƙawara zai ma aikin jarida. To wallahi wannan akwai gyara ƙwarai da gaskiya. Ko ba gaskiya ba?
To ranka dai ka sha gwagwarmaya da faɗi tashi ga wannan ɓangaren na yaɗa labarai. Za mu so mu ji ko masu kallon saurare za su so su ji ya kake ganin sha'anin watsa labarai a halin yanzu?
Wallahi akwai gyara.
To, kamar To.
nesa. Gyara ba guda ba. Na farko dai yanzu babu training.
Ba horarwa.
Babu horaswa. Ko da ta cikin gida ce. Kowa gaggawa ya kai. Wani shiri ma yadda za a haɗa shi sai dai in ka ji shi a wayar iska. To akwai gyara wannan. Babu discipline. Da ko wallahi ko shugabanka ka gani da tape recorder shi za kai. Amma wallahi yanzu gogoriyo za kai da kai da wani wanda yaka ganin ma'aikacinka ne, amma ku ce kuna gogoriyo wurin wani assignment haka. Ko ba gane?
Babu tsari.
Wallahi babu discipline. Ko ba gane ba? Kuma yanzu irin ba sai yadda zan fassara shi ba. Irin dai mutum ya tsaya ya ƙware, ya koyi aikin, amma biɗar kuɗi, Biɗar kuɗi ta tsaya haka iya aikin yawa.
Babu dagewa.
Duk inda an ka tafi mutum ma mai tsaya ya aikin, a ina ne aka ba da ɗan wannan ihsanin da aka bawa. Su ɗaya ne za ka ga ana ta rigima a kansu. Ko ba gaskiya ba? Da wuya kuma ka ga irin kayan aiki ma yanzu babu su. Da ko za ka ga an baka tape recorder, an baka, akwai wani abu da muka ce mai yuha. Wata wadda za a baka.
Mai nauyi.
Eh, kuma in za ka rangadi ma mota aka baka.
Don ba ta saba
Ka ta, da injiniya ma za ka. Wallahi da injiniya za ka.
Gaskiya.
To amma yanzu duk ga su wayoyin ga na zamani. Sun koma yanzu da su ake yi. So waɗannan gyare-gyaren shi ya kamata ba horaswa da samar da kayan aiki Da kuma discipline wanda ya kamata a ce mutane na da shi. Don yanzu in ka lura kuma yanzu abin ma ban takaici, sai ka ga da gidan rediyo guda ko gidan talabijin guda wajen ku biyar wurin Wurin abu.
Wurin aiki. Gaskiya mutane da yawa suna koki akan wannan gaskiya.
Ai ta goggorewa. So,
ai saboda kuɗin da ake samu ne. Don ba samu ba
Akwai wanda ba ka akwai wani in kira tare wallahi saboda an san ba a samun kuɗi ba a zuwa.
Shi ne in ga an yi taro ya gana samu abu.
Ba gane. Duk yadda ka tsara abun ka ce a'a wane ya ce ya wakilce ka ma'aikata kaza. Wane to sai ka isko ina daga wanga wuri wane ya tashi ya tafi. Ko gidan gwamnati ko ba kiran ka an kai ba, za ka ga ma baka ma jira a ɗan katin gayyata. Wallahi wani da zuwa ga gayyata shi aka gayyata ma ta waya ta yi. Ka gane maimakon a rubuta mu ya san Ibrahim Sani ya san rubutawa aka yi ga littafi.
Amma kana kai A kawo inda za je ba.
Kuma a kira wani a ce wani sai ka yi aiki kaza. To wallahi yanzu babu wannan ya haya.
To amma kana me ya kawo hakan shi rashin discipline ne ko da me ke ganin ko rashin su shugabannin ba sa yin ido ga yaran su?
Ya jaye. Wallahi shugabannin ko ana yi, wallahi wani ya fi ƙarhin ka. Ko kana yi, wallahi wani ya fi ƙarhin ka.
Kamar yaya ƙarshe kaɗai?
To na farko yana ɗan siyasa na kawo shi.
Eh, akwai wannan ƙwarai.
Ko ba gane ba, bai taɓuwa. Ba ka iya taɓa shi. Ba ka iya horar da shi. In yayi laifi kan mai faɗa ma zuwa zai ce ka matsa mai. Ko ba gane ba. To duk Wallahi ya haya.
Kuma yana faruwa. Gaskiya ƙwarai.
So wannan yana daga ciki. Amma da za a bari ka hukunta shi in yayi laifi, to kawo shi an kai. Kila ma ya hika galihu. Ba yadda za ka yi. Sai dai ka lallaɓa a ita ta yaya haka nan. Kana kwakwaɓawa, kana kwakwaɓawa. Wani abun kuma wucewa ake da kai. Baka ma sani ba wallahi. Ko ba gane ba.
Gaskiya ƙwarai.
Kayan ka waiwaya wallahi yayi nisa.
Ƙwarai, an yi mamaki.
So duk irin wannan abun nan ne. Don kaga irin ma yanzu sanarwa wallahi mutanen da ya kamata su kawo sanarwa a taimaka saboda matsalar diesel. Wallahi ba su kawowa. Na rantse da Allah akwai wanda ya ce an so 290,000 ya kawo mana 15,000.
Cikin dubu
Kuma cikin 15 ɗin ma wani abu ya kaso.
Sai an bashi percentage.
Eh.
Sai an bashi kaso 10 ko 5.
Ka gane? Yanzu diesel 880 Lita guda.
Lita guda.
Ga mai 270.
Gaskiya.
So dole kuma yanzu wutar in dai ba yanzu da Allah ya taimaka ba wutar ta ɗan fara tsayawa ana ɗan samu.
Gaskiya ƙwarai.
Ga kayan aiki, ga casual waɗanda kaka biya. Duk jidalin ga yanan.
Gaskiya ƙwarai.
Sannan saboda matsalar tsaro su agencies da ka ba da talla wallahi sun bar kawowa. Cewa suka yi ba su da riba Zamfara.
Gaskiya ƙwarai.
Saboda kullum ga wayar iska ba abin da za ka ji an kashe wani an yi mai To duk shi ne.
An yi kaza, an yi kaza, ƙwarai. Gaskiya.
Su ma waɗanda kafofin yaɗa labarai na ƙasashen waje suna taimaka mana don kawo mana matsala mu da kafofin yaɗa labarai na jiha. Ko ba gane kullum faɗin abin da san ɗaya suka yi na an kai matsala su dira su haɗi.
Wato su ba su yabo kenan sai dai.
Wallahi akwai waɗanda ko ɗaurin aure ba son su kawo Zamfara. Su ma zo ɗin ma ba su zuwa.
Saboda Fargaba.
Saboda matsalar tsaro. Sai a ce ga kuma in ka zo tsaron gaba ko ina ba ne. Allah kuma akwai da yawa waɗanda ka ɗauke ɗaurin auren su daga nan su kai shi Abuja ko Kaduna.
Ƙwarai.
Saboda wanda ka bi auren can suke zaune cewa wallahi ba su zuwa Zamfara.
Kada zuwa ya yi
Saboda ka gani. To duk akwai ire-iren waɗanda. To wannan ya tattara wallahi rashin ci gaban ayyukan jarida yaɗa labarai a nan Zamfara.
Yaɗa labarai. Gaskiya.
Amma gwamnati tana iyakan nata ƙoƙari na ganin ta taimaka. Amma duk da haka zaka ga akwai faɗi tashin da aka ta yi musamman na tallafin da ya kamata. Ko fatan mu dai waɗannan abubuwa duk za su wuce insha Allah. Ga yanzu mun shiga siyasa. Yanzu komi duk abin da ka yi babu yahiya. Duk abin da ka yi wallahi mutane da gangan za a ce ka yi shi. Ko ba ga duk abin da ka yi ka yi shi da kyakkyawan manufa amma Allah wata ma'ana za a bashi.
Amma kuma sai a fasara.
Ƙwarai da gaske. To su waɗannan na farko yanzu mutum cikin ɗaki zai taya so waya in ya ga dama ya ɓaci ka ya ɓaci ubanka. Ko ba in ya ga dama kuma ya wanke ka sol ya ce ka yi aure.
Ko da baka da amfani.
Na farko dai ba su san ƙa'idodin wannan social media ba. Da rubutu babba da kiyaye Hausa ko Turanci ne ba su kiyayewa. Da hoton da suka sa sai a ɗauko hoto na fiye da shekara guda sai a aza har dai na ɓatanci sai a aza a ce a yanzu an kai shi. Ko ba gane ba. Ita wagga social media yanzu a cikin gidaje yare da mata har matarka kana aiki wallahi ba abin da ka sai diban waya ake yi.
Waya.
Ko ba gane ba. So yanzu wayar ta amshe wajen kashi 40 na harkar rediyo da talabijin. Kashi 40, Malam Yahaya. Duk abin da aka yi kahin ka zo ga gidan rediyo ka sa ko ga talabijin wallahi sun daɗe da gani ne. Sadda zama za ku sa sai a ce aka wanga tsohon labari ne mun daɗe da gani ne.
To marka
Su ko ba san sai ka zo ka tace ba ka tsaya akwai matakai matakai matakai.
ka tace ka editing, ka tace An gyara murya, an gyara hoto, an gyara mai ƙwarai.
To, ka gani.
Sannan wayar gaba amfani yanzu misali irin mutumin Cigama da a ƙasar Birnin Magaji, mi ruwan shi da waya? Amma dai ɗan rediyon na naira 40 ya sa batir, sai ya ji duk abin da aka yi.
Gaskiya.
Ko ba gane ba? Yanzu mafi yawancin gwamnatocin za a ga sun yi mai da hankali ga harkar social media. Ko ba gane ba? Shi rediyo an mai da shi dai sai dai in za a sanarwa, ko za a naɗa wani, ko za a sauke wani, ko za a yi wani kwamiti, ka wallahi su ɗaya za ka ji.
Kamar idan ka dubi kai mai girma Tambari, kaman kuma labarai ire-iren naku da namu da dai sauran waɗanda ake kafawa a gani. Akwai wai doka, akwai kuma wata ma hukuma wadda ke musu jagoranci ta hana kuma ta sa su yi, ita ce NBC. Da kuma su 'yan social media, shin babu wata hukuma wadda ke kula da su?
An yi ta ƙoƙarin a yi doka.
In ma babu ta kenan ita gwamnati kenan lahin gwamnati
An yi ta ƙoƙari a yi doka a majalisar tarayya ta ƙasa da majalisar wakilai da majalisar dattawa. An yi ta ƙoƙari, amma har yanzu abun ya kasa. Saboda mi? Akwai wasu waɗanda ka kutun gwila ga abubuwan. Ka san shi ministan watsa labarai ya sha jin haushin ita social media ne. Ya yi ta ƙoƙarin cewa a yi doka da sauransu. Amma ka ga abun har yanzu yana nan yana yi, ba mu sani ba. Zuwa wata majalisa ta gaba, tun da yanzu majalisa ta tara ake, kila sai ta 10.
To Allah
Da an ƙara matsa ƙaimi aka yi, kaga kowa zai kiyaye. In ka ga an yi haka nan, ɓacin wani kai a bi gidanka a baka ɗan kaza uban kashi. Ko ba gane ba? Wannan duk abu na kuma labari in bai ma daɗi ba, nan nan za ka gani. In kana ma da yara, dole ma ka ɗauki hayar 'yan social media da an taɓa ka su ma su mayar da.
A mai da martani.
Duk ka gani, duk abun ya koma haka yaya.
To madalla, to masu kallon mu, kada dai a shagala, kuma tare da shiri na musamman ne akan wata muhimmiyar ziyara da shugaban hukumar rediyo talabijin na jihar Zamfara kuma Tambarin Gusau Alhaji Sa'idu Maishanu ya kawo a al'ummar talabijin da ke nan Gusau. A inda kuma kuna jin mu da shi matattauna akan lamura daban-daban. To mai girma Tambari, bari in ƙara dawowa gare ka. Kamar su 'yan social media, mu kama su da ayyukan su.
To, wani bi ba?
Kamar ya wani?
Ba 100% ba. Don akwai abin da aka ce ma fake news, labarin ƙarya.
Cin ƙanzon
Na ce ma in yanzu ban son ka, sai yanzu in rubuta Yahaya cewa ga abun da yake yi. Shi ya fi yawa gare su. In ka ga suna tallar ka kana tare da su. Akwai wallahi cikin 'yan social media wanda in ya tashi bai da ce wani sai ya ɓaci wani. Dole sai ka ga an ce a kirawo shi, a kirawo shi, a zo a sasanta. Ko ba gane ba? Ayyukansu akwai inda suke da kyau, amma rashin kyawun su ya Saboda me?
yawa.
Duk yaran da a cikin gida waɗanda ka social media ɗin nan, wallahi za ka isko harkokin batsa suka kallo. Ko ba ka gane?
To amma ranka daɗe, wasu na ganin cewa kaman akwai da yake lokacin siyasa ne, akwai laihin su 'yan siyasa, kuma akwai laihin su gwamnoni. Za ka iske ma wani gwamna ya fi son 'yan social media da 'yan kafafen labarai. Hatta da irin rediyo na jihohi, za ka an yi shi gwamna ya yi, wasu gwamnoni za ka sun yi kula da ba da ayyukan su ga 'yan social media, wanda yake nan take sha take magani take ne. Ba ka ganin haka?
Ai na ce maka su 'yan social media ɗin suna da masu gidaje. Kowane za ka ga ɗan wanga gida bai shiri da wanga gida. Ko ba ka gane ba? In ka ga sun shirya yanzu ne da duk an ka game, an ka zama abu guda a jihar Zamfara. Amma duk da haka bai hana in wani an ka taɓa ɗan wani gida, ka ga 'yan wancan gida sun mai da martani. Ba a cewa masu gidajensu ba su da laifi. Ba don komi ba, duk inda wani su zai tahiya ko hulla ya gyara sai an ɗauki ya gyara hulla.
Ko hoto ɗauka sai daga ɓangaren gwamnati ko ɓangaren
Ai kowane ɗan siyasa da a ciki za ka isko shugabanni ne. Ko ba gane ba, ga ƙungiya akwai shugabanta kuma yana tare da wani. Ko ba gane ba? So idan aka ce wanan nan 'yan gidan shi a shirya musu gaba ɗayansu a kira su. Ai suna da forum da suka haɗuwa gaba ɗaya. Amma dai kowa ta ciki na ciki, 'yan gidan wane kaza ne, 'yan gidan wane kaza ne, ko ba gane ba? Ka fahimce ni?
To ranka daɗe, a yanzu dai kaman a jihar Zamfara, kamar kafa ta ci gaba, an ƙara samun gidajen rediyo da talabijin masu zaman kansu kamar irin tamu da kuma sauran wasu wanda aka kafa kwana-kwanan da dai sauransu. Kamar ya alaƙar ku take?
Wallahi lafiya lau.
Wannan gidajen rediyon da talabijin.
Ƙara ƙirƙiro ɗan gidan rediyo ya sa dole ma ka yi shirarwa masu kyau in kana son a saurare ka. Ƙwarai da gaske. Dole ne ya ƙara gyara zama. Da duk abin da ka ga dama ka yi.
Don kai kaɗai kake.
Don kai kaɗai kake. Amma yanzu kana da kishiya ko kana da Abokin abin nan ne, a ba Adawa, yawwa.
abokin adawa. Hamayya. Abokin hamayya.
To kaga dole ne ka yi shiri mai kyau don ka riƙe mai saurare ga rediyonka. In ba haka nan ba sai ka ji wani ya juya. Ko ba gane ba? So dole ne wannan alaƙa gaskiya ta taimaka ma Duk kowa ya ƙara gyara zama na yayi shiri mai kyau domin masu saurari. In ba ka yi, wallahi tashoshin ga nan da ka juya sai mutum ya koma nan tasha. Amma gaskiya muna masu fata alheri ga duk waɗanda suka yi wannan. Gaskiya ba ƙaramin jajircewa ba ne a ce ka kafa, duk da yanzu zamani za ka isko yar transmitter ƙarama ce da mi da mi, wanda duk tana iya watsa shirye-shirye ko ina. So kaga akwai ci gaba wannan, ko ba haka ba?
Don kaɗe kasancewa shi Zamfara Rediyo kamar shi ne uba Ga kafuwa.
Har gobe. Har gobe.
Na shi ne aka soma shi ne aka soma kafawa.
A har gobe wai in faɗa Shi an jagora.
Eh, shi ne shi aka soma kafawa. Kaga duk wasu gidaje an kafa su bayan shi ne.
Eh, ƙwarai.
A matsayin kuma kamar da na uba, sannan kuma na kusa da ita gwamnatin jihar Zamfara. Kamar wace ka gani ya kamata ita gwamnati biyo domin ta tallafa ma wannan kawai labarai masu zaman kansu domin su ma su miƙe ƙafafunsu?
A wallahi ana ba su kuɗi. Babu shekarar da ba a so wajen miliyan 80 ko he, duk sun sani. Ko cewa bai sani ba, ba gaskiya ba ne. Ko ba ka gane ba?
To ai akwai ana sun gane.
Miliyan 80
To miliyan 80 ai ba su isa abubuwa tunda ba guda ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne.
Me a suna abu ana shiga yarjejeniya ne. Kuka zuwa ku ce ga abin da kuke yi. A an so nawa ga gidan rediyo, an so nawa ga talabijin, an so nawa ga duk a harhaɗa. Sai a ma'aikatar watsa labarai sai ta rubuta buƙata zuwa ga gwamna cewa gidan rediyo kaza gashi gashi, don ba daɗi a ce duk wata sai an taho an dame ka kun ba da, a'a, na shekara aka yi. Kuma yanzu shekara 3 ana wannan. Ko ba gane ba? Kuma an ba da, ko bana an ba da kuɗi. Ko ba gane ba? Ka ji ta gare A'a, ina nake da faɗa ba.
Ina son gane da yanzu.
Don haka kaga abin da ana ƙoƙari kuma suna yi. Babu gidan talabijin ko rediyo da baya shiri na gwamnati. Sati sati da wasu tallace tallace da sauran wasu abubuwa duk ana yi gaskiya.
Mai girma Tambari, da yake lokaci na hararen mu, kamar wace irin shawara zaka ba mu kamar Al'umma TV da sauran?
Shawara, to wallahi yanzu kan ka tsare girman ka. Ba don komi ba, abin da a tsare girma ka kama kanka ga mutuncinka. Aikin jarida an yi sadda yake da amfani. Amma wallahi yanzu biɗa kuɗi kawai suka sanya a gaba. So su wa'anda annan na farko su yi ƙoƙari su koyi aikin. Ko ba gane ba? Kahin ka tai magana biɗa kuɗi. In ka iya aikin, wallahi biɗa ka akai. Kai ba ga yanzu biɗa ka akai ta yi ba. To kuɗi ka yi.
A ban da ko sisi.
A'a, ba ni iya gane.
Ban da su gaskiya.
Ban ce ba su magana ne. So gaskiya wannan kenan. Sannan su kuma shugabannin sassa-sassa a riƙa duk sati irin abin da aka ce ma nan, a ɗauko shiri guda sai a zauna a sanya shi, sai a ji gyare-gyare wanda aka ce wa postmortem. Idan ana yin wannan kuma zai ƙara mu wanda da yawa ma kai ni gidan rediyo za ka ga mutum ya zo ya ce don Allah son yake kawai ya koyi aiki. Ga ya yi digiri akan aikin amma bai san practical Yawwa.
Yadda ake tafiya da aikin ba. Gaskiya.
Wallahi suna nan. So mutum don Allah 'yan jarida su tsaya a cire kwaɗayi kuma a cire hassada. Ko ba gane ba? Mutum ya ba mai suna abin zance, a tsaya a koyi aikin.
Ƙwarai. To amma da kamar farkon abin kace inda shine cikin shawara kace dan jarida ya kama kai ne, ya kama mutuncin shi.
Ai shawara
Yana kana kaman gada yadda ya buga wani labari wanda ko za a zo
Abin da ya kanu kai ya je wurin gogoriyo da ƙananan ma'aikata wurin aiki.
Na'am, na'am.
Ko ba ka gane ba? Za ka ga na ce ma ai za ka isko an ce ai ta aiki guda saboda ɗan yanayi da aka shiga sai ka isko mutum biyar ko shidda duk sun tafi akan wannan aikin. To kai in kana son ka samu kanka girma, to sai ka tsaya baya. Wallahi in ka iya sai an biɗe ka.
To amma amma me yasa kamar ka dibi wasu labarai irin na waje, za ka ga labari ya shahi wataƙila gwamnatin ƙasar su ko gwamnatin inda suke sun faɗe shi, amma mu nan Afirka ko a nan Najeriya ko a nan gida za ka ga ka faɗi labari na gwamnati ko na gaskiya ne sai ana farautar ka.
Ko ina ne. Tsarin mu Tsarin constitution ɗinmu daban da na Ingila.
Ko a rufe ka ko a kama ko a ce a baka kashi. Eh.
Tsarin constitution ɗinmu daban da na Ingila.
Amma nata muke bi ai.
Amma ne? A'a, nace maka ya bambanta da Ingila da America.
Nata muke bi.
Kuma ko su ba ka jin suna suka wasu wasu, sai abu ya zama ba yadda za a yi sannan a ɗan kwasgano a wani.
To me shawara ga ainihin su shugabanni wanda idan buga labarin su na gaskiya amma kuma mai zahin ne su tada ƙayar baya?
Ba a bi hanyar da ya dace ba. Yanzu ko kuskure ne ga sallah ka zo Ko zuwa na yi sallah ba ta yi kyawu ba.
Me shawara ka gare su? Eh.
In ka zo cikin mutane kan min faɗa, wallahi ban ɗaukar gyaran. Amma ka ja ni gehe, Wane, abin nan da aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi.
To amma ga Ya kuma shi ko gwamna ko kuma kasa gehe.
Hanyoyi nawa ne?
Ya dole sai dai ka saka labarin suna abin nan.
Ai akwai hanyoyi na saduwa da su.
To madalla.
Ko akwai hanyoyi na saduwa da su, suna da mukarrabai, ko ba gane ba?
To masu kallon mu, gashi dai mun kuraro da bayanai, kuma gashi lokaci ya kawo jiki. Don haka nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci idan shi mai girma Tambarin Gusau kuma shugaban hukumar talabijin da rediyo na Zamfara ya ƙara kawo mana wata ziyara kuma ce wannan, insha Allah za mu ci gaba da su abubuwa domin amfanin ku. Don haka a madadin shi mai girma Tambarin Gusau kuma shugaban talabijin rediyo talabijin na jihar Zamfara da kuma abokan aiki na Ibrahim Sani Gusau, Mustapha Sa'adu Yahuza, da kuma mai wannan gidan Malam Bashir Sani Gusau, da kuma ainihin Idrisa Adamu, da kuma wanda ke ɗakin mana tace hotuna, wato Ibrahim Abdul Malik. Yahaya Buhari Bangudu ke assalamu alaikum, sai wani lokacin da Allah ya kai mu. Ranka dai, muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da Al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV, ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.